Basairu linnasi haza, wannan Qur'ani da kuke ji da gani, basairu hujjoji ne da Allah ya saukar da su na shiriya linnasi ga mutane, wa hudan sannan shiriya ce, wa rahmatan da rahama, liqaumin yuqinun ga mutanen da suke da yaqini. Sai ce
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Am hasiban lazina jitarahu sayyi'ati, Allah ce am bari dai hasiban lazina jitarahu sayyi'ati, waɗanda suka ƙirƙiri miyagun ayyuka suke aiwatarwa sun yi tsammanin an naj'alahum mu mayar da su kallazina amanu wa amilus salihat daidai da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, sawa'an daidai wa daida, mahyahum wa mamatuhum, rayayyunsu da matattunsu, tsammaninsu da wanda ya takawa da wanda ya fajirci sakamakonsu ɗaya, da wanda ya kafirci da wanda ya imani sakamakonsu ɗaya. Allah ce abadan sa'a ma yahkumun, ya munana irin abin da suke hukuntawa. Ba yadda za a yi Ubangiji ta'ala ya mayar da wanda ya imani wajen sakamako daidai da wanda bai yi ba, ya mayar da wanda ya fasikanci wajen sakamako daidai da wanda bai yi ba, kowa matsayinsa daban. Afa man kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun, Allah ce ba za su daidaita ba. Amma allazina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malun. Mummune kenan wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, suna da aljanna ta zama ita ce makomarsu, za su samu garar bako saboda aikin da suka yi. Wa amma allazina fasaqu fa ma'awahumun nar, wanda ku so kafirci sakamakon su wuta, kullama aradu an yakhruju minha wa yu'idu fiha iya su koma wa qila lahum dhuqu azaban nar allazi kuntum bihi tukadzibun, a ce da su ku dandani sakamakon azabar wuta wadda ita ce da kuka kasance kuna karetawa. Da haka babu yadda za a yi su zama daidai, sai haka sai Allah ce sa'a ma yahkumun. Wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq, Ubangiji ta'ala ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci kasa ita ma guda bakwai, bil haqqi da gaskiya, dan adalci, dan tabbatar da cewa shi mai iko ne. Walitujza kullu nafsin bima kasabat, kuma Allah ya yi haka domin a yi sakamako ga kowace rai dangane da abin da ta aikata. Dukkan wanda ya aiki na gari zai ga sakamako na gari, dukkan wanda ya mummunan aiki zai ga mummunan sakamako. Wanda duk ya tallafa hukuncin Allah ya tabbata a ban kasa, wallahi Ubangiji ta'ala zai masa kyakkyawan sakamako. Wanda duk ya tallafa kuma ya ga ya dan ƙofar da abin, ya ga ya hana abin cin nasara, Ubangiji ta'ala zai tankwabar da garinsa, zai hana su cin nasara, zai kuma hana shi sakewa. Da haka muke ƙara kira ga 'yan majalisar mu, abin da suka yi mun yaba, mun gode, muna fatan Allah ya taimake su, Allah albarkaci zurriyarsu, Allah ƙara musu ƙwarin gwiwa. Muna so su ƙara zage dantse a tabbatar da wannan shari'a 100%. Allah ya taimake su. Walitujza kullu nafsin bima kasabat, kowace rai za a yi mata sakamakon abin da take aiwatarwa, wa hum la yuzlamun, da dai ba za a zalunci bayi ba. To ina ganin yadda lokaci ya tafi sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.